Nasarorin da Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa Iran game da yakinta da Amurka, duk da cewa ana ƙoƙarin ɓoye nasarorin a cewar malam, kasancewar Amurka da ƙawayenta Turai suke da kafafen yada labarai. A cikin wannan bidiyo, duk da yake ina ba da haƙuri a yanayin da sautin zai zo, idan kuka yi haƙuri kuka saurara, za ku ji abubuwa masu muhimmanci game da yaƙin Iran da Amurka da sauran rikice-rikice na Gabas ta Tsakiya. Sheikh Abdallah Mahmud Adam Potiskum sananne ne wajen iya ba da sako da ɗaukar zafi a wurin da ake buƙatar zafi da yin sanyi a inda ake buƙatar yin sanyi. Lokaci bayan lokaci yakan yi tsokaci, yakan fa'idantar. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saurari waɗannan jawabai masu tsada na malam.
Mu kalli irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Iraniyawa nasara, ya shiga cikin lamarinsu a wannan yaƙi da aka gwabza kuma ake kan gwabza shi. Ka duba nasara babba da Allah ya ba su, shine duk abin da suka ce za su yi to yana yiwuwa. Wani ita ce babban nasarar da Allah ya ba su. Duk abin da suka ce za su yi, sai Allah ya shiga lamarinsu, sai wannan abin yake yiwuwa. Duk lokacin da aka yi barazanar za a tarwatsa musu kaza, za a harbo musu kaza, su ma sai su fito su mai da martani su ce in an taba kaza za su taba kaza. Kuma sai a ga abin ya faru, an taba musu kazan kuma su ma sun taba kazan. To shine ma'anar in takunu ta'lamun din, fa innahum ya'lamun, in yamsaskum qarh faqad massal qauma qarhum mithlu wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nas wal ya'lam Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhisa Allahu allazina amanu wa yamhaqa al-kafirin. Da haka duk sanda suka ce za su yi kaza, sai Allah ya shiga lamarin ya su yi. Saboda haka wannan ya sa kafiran duniya suka shiga taitayinsu. Lokacin da aka yi barazana za a taba kaza, za a taba kaza, ƙasa kaza ma tana kurin za ta shigo a yi ta ta kare. Ta gaya musu cewa wallahi duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai cas. Duk wanda yake jin ya shirya ko ya yi sammako, to a hanya muka kwana. Da haka ɗan halakka fasa. Bismillah, ga fili ga mai doki, duk ta bi su one by one ta ja kunnensu. Ingila, ba kin ce za ki shigo ba? To bismillah, ga fili ga mai doki, shigo. Ke ma Italy, ba kin ce za ki shigo ba? Shigo. Germany, kin ce za ki shigo? Shigo. Amma ku saurare mu, muna da makaman da za mu harba har tsakiyar tsakar gidajen. Sai kuma suka dawo, fa buhital lazi kafar. Sai wannan ta ce a ita fa dama tana maganar idan har aka kuskura aka taba mata abin nan ɗinta ne, tashoshinta, ko aka taba mata sansaninta ne da ke Gabas ta Tsakiya, shine take wannan maganar, amma ita ba ruwanta a cikin wannan rigima. Sai suka jawo suka yi mi'ara ko ba baya, tare da cewa ta ƙarƙashin ƙasa suna tsayatakun da suke yi, amma kuma Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Kamar yadda Allah ce, huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa kadhafa fi qulubihim ar-ru'b, wa kadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Sai Allah ya jefa tsoro a zukatansu, sai suka razana. Saboda haka kowace sai wannan ta ce a ita shikenan ba ruwanta, wannan mata ce ba ruwanta. To wannan duka nasara ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, wanda kuma Allah dama ya ce wa man nasru illa min indillah. Sannan darasi na uku, wallahi akwai ɗumbin ayoyi na Ƙur'ani wanda muna karanta su, muna fahimtar su, muna tafsirin su, amma wannan yaƙin kuma ya ƙara fito mana da ma'anonin su fili, ya sa kuma mun ƙara fahimtar su akan fahimta. Wannan rikicin ya sa ma'anonin ayoyin ƙara fito mana fili, halayyar kafirai da halayyar Yahudu da Allah Maɗaukakin Sarki ta gaya mana a cikin Alkur'ani da yadda yake ba da nasara wa bayinsa, wannan sai suke ƙara fito mana, sai muke ganin ayoyin tamkar yanzu ne ake saukar da su. Kamar yadda Allah Ta'ala ya ba da labari, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Wannan waƙiya ce take tunatar mana, take fito mana da ma'anonin ayoyin nan. Walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Iz taqulu lil mu'minin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Sai ma'anonin waɗannan ayoyin suke bayyana mana yadda Allah yake shiga lamarin bayinsa yake ba su nasara. Wa man nasru illa min indillah. Sannan wannan sai yake fito mana da faɗin Allah ta'ala, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Hadha bayanun linnas wa hudan wa rahmatun wa maw'izatun lil muttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. In yamsaskum qarh faqad massal qawma qarhun misluhu wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Allah ta'ala ya ce walaqad kuntum tamannawna al-maut, mudawu Ali Imran, min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa ma kana li nafsin an tamut, wa ma kana li nafsin an tamut, وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Saboda haka ma'anonin waɗannan ayoyin wallahi tallahi bayyana suke. Haka kuma halayen Yahudu ƙara fitowa fili suke. Allah ce lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Duribat alaihim adh-dhillah aynama suqifu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bighadabin min Allah وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Wannan halayyar ta su ta fito fili. Yanzu ba an daina magana su ma a cikin fada, kamar yadda Allah ya ce wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Za su falfale su gudu. Yanzu sun falfale su koma gefe. Ka duba abin da yake faruwa. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli al-kitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakazibun. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbar wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbar ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Ka duba irin darussa yadda ma'anonin ayoyin nan suke fitowa fili, hali na yaudara da ƙarya da zamba cikin aminci da tsananin tsoro irin na Yahudu. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa min allazina ashraku يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. Wannan tsoron mutuwar tasu, kaga yanzu sun koma sun yi lafas a gefe, kamar ba da su aka fara ba, kamar ba su suka yi tsokana ba. Allah Allah ne. Yau fa Amurka ta fito ta gaya wa duniya missiles ɗinta sun ƙare, missiles ɗinta sun ƙare. Wannan fa ba a Al Jazeera ba, a CNN, missiles ɗinta sun ƙare. Yanzu tsofin makamai ne ta ɗauko tun na yaƙin duniya na biyu take amfani da su, makami babu. Kuma ta fito ta gaya wa ita 'yan ɗakin nata, ta ce mata ba ta da makaman da za ta iya kare ta. Kowa ya ta kansa kenan, ta waƙar wani mawaƙi ko kowa ya ta kansa. To yanzu kowa ta kansa yake. Wannan fa a duniya suka fito suke ga. Don Allah, in ba Allah ba zai wannan fallasar? Yanzu in ba don wannan abin da ya faru ba, zai yadda wannan za ta kasance? Inda a ce ba a gwabza wannan rigimar ba, wani ya zo mai sharhi ko analyst yana wannan bayan cewa za a yi haukaci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yan boko wanda suka rudu da Amurka haukata shi za su ce wannan fa ya samu matsala, bai san Amerika ba, saboda ana ba ta sifa ce ta Allah. Sunan farin junonin su fa aljaishul lazi la yuhzam, sunansa fa rundunar da ba a kai ta ƙasa, shine taken su, rundunar da ba a kai ta ƙasa. To rundunar Allah ce kawai ba a kai ta ƙasa, amma billahi lazi ƙaryar wani ɗan adam yake ce ya haɗa rundunar da ba za a kai ta ƙasa ba, ƙarya yake, sai dai ya cika baki ya yi kuri. Kuma gashi Allah ya kunyata su. To saboda haka yan uwa, wallahi waɗannan duka darussa ne da ya kamata kar ka taɓa ruɗuwa. Duk yadda kake ganin ka shirya ka ruɗu, kar ka taɓa ruɗuwa da kanka. Ka nemi taimakon Allah, istamiddal auna min Allah, ka nemi agaji, ka nemi taimako daga wajen Allah. Duk waɗanda suka yi zaton ai sun kai kaza, duk wanda suke zaton Isra'ila kaza ne, da kaɗan da kaɗan, ba laifin su ba ne in sun fahimci haka, saboda waɗannan mutanen sun shafe kusan nisfu ƙarni, rabin ƙarni, suna kurara kansu, suna razana duniya, suna tsorata mutane. Kuma Allah ta'ala ya zo musu wannan fallasa rana a tsaka. So da haka sun yaƙi kwakwalen mutane, tun da kafafen watsa labarai nasu ne, abinda suke so a kalla shi ake gani, abinda suke so a ji shi ake ji. Sun mamaye ko ina, al-ghazwul fikiri, intellectual invasion, sun riga sun yaƙi kwakwalen mutane. Da haka an rubuta duk abinda suka ce yadda ake. Duk wanda ya ce zai kara da su, ganin sa ake ya zama gawa. Amma Allah ta'ala ya zo shi ya musu wannan hukunci. So wannan babu mai yin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan gabar ina amfani da ita wajen janye